Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata soyayya kashi na 14. Cikin hikima biye bigi cikinta, yana son ya ji ko daɗi ne tilasta mata amincewa. Jauhar ta nuna ba ruwan shi, kawai dai tana so ta kyautata musu ne. Hakan yayi wa Abi daɗi sosai, ya shiga yi mata addu'a tare da sanya albarka a rayuwar aurensu da Modibo. Tana kuma bedroom ta faɗa kan gado ta shiga rera kuka, wanda ita kanta bata san na menene ba. Farin ciki ne ko aka san haka? Ta rasa wanne take yi daga ciki. Farin cikin ta bai wuce auren mutumin da ya daɗe a cikin rayuwarta, wanda tun tana ƙwailar take jin shi a cikin ranta fiye da kowa. Tun bata gane me ma'ana hakan ba har ta fahimta. Shi ya saka duk wani ɗa namiji da za ta gani, in dai za ta ga Abdallah ko ta tuno da shi, sai ta ga wancan ɗin bai kai ba. Abdallah ya kere shi ta kowane ɓangare. Bakin cikin ta kuma bai wuce auren shi da za ta yi a matsayin shi namijin ƴar uwarta ba, sai dai kuma ba za ta ja da ikon Allah ba. Ya fi su sanin hikimar yin haka. Dama can Ubangiji ya yi sai Janan ta fara zaman aure da shi kafin ita. Kuma dai me ita zaɓin Ubangiji take nema. An tsaye da ranar Abdallah da Jauhar daidai lokacin bikin Hassana, su ma za a haɗa a yi tare. Abdallah kasa ɓoye farin cikin shi lokacin da aka tsaye da magana auren. Ga ɗokin zuwan lokacin da ya dinga yi, kamar shi ne auren shi na farko da zai yi. Hakan ya ba wasu daga 'yan gidan mamaki sosai, suka shiga tunanin ko dai dama can Abdallah Jauhar yake so, aka ba shi Janan. Ba wanda da ya fito da maganar, suka bar ta a cikin zuciyoyinsu. Kwanakin biki na ta ƙara matsowa yayin da Ammi ta shiga gyaran ɗiyoyinta. Magungunan sanyi ne sadidan take ɗura musu, wanda ba zai cutar da su da lafiyar jikinsu ba. Sai kuma gyaran jiki da shi ma aka samu wata 'yan Maiduguri ƙawa Anti Dija ce, kuma maƙociyarta, don haka suke tafiya can gidan Anti Dija. Ita kuma take samun su a gidan. Duk doke-doken da Jauhar take na ita ba ta son wannan gyaran. Haka bai sa Ammi ta ƙyale ta ba. Aiko cikin lokaci kankani duk suka canza, kowace ta ƙara yin kyau, fata su ta canza, gyara ya karɓe su sosai. Shiri sosai Abdullahi yake wa wannan auren. Wannan karan Majid da ya ba wa kwangila haɗa lefe, ya kuma saka mata kuɗi ba na wasa ba. Ya ce baya son ƙananan kaya, komai manya za ta saka masa. Idan kuma ya ga abin da bai yi masa ba ta san sauran. Da haka Anti Jidda ta dage sosai, ta haɗa masa lefe na gadari, set biyu masu shida shida, kamar dai na Janan. Sai dai kayan ciki sun bambanta sosai ta wajen kyau da kuma tsada. Gidan Anti Dija aka kai kayan, washe gari aka kawo su. Ranar ma aka kawo na Husaina, shi ma Habibu ya yi ƙoƙari sosai. Kaya ne ga sunan tamkar za a buɗe kanti. Bayan kwana biyu kuma aka kawo na Hassana daga Yola. Ita ma ɗin daidai ɗaya, kaya sun yi masha Allah, sai fatan zaman lafiya kuma. Duk ta hanyar da za ta haɗa ta da Abdullah ba ta binta, don ba ta so su haɗin, kuma shi ma ɗin a 'yan kwanakin yana busy sosai, san bai cika zaman gida ba. Ko shigowa yi baya daɗewa yake ƙara fita, ba da san uwar da yake a waje ba. Hidima ake wa auren nan sosai, ba ga ɓangaren amarya ba ga na angwaye ba, ana ta shirye-shiryen yadda bikin zai kasance. Wannan karan ma tare da Hassana suka je Kaduna. Suka yi kwana biyu suka dawo, saboda lokaci da ya ƙure, ga kuma gyaran jiki da Ammi take so a ƙarasa musu. Ana saura kwana 5 biki, Ammi ta aiki Jauhar gidan wata aminiyarta, za ta kai mata wani sako. Kasancewar Hassana ba sa nan, ya saka ita kaɗai ta fito za ta tafi. Riga da skirt ne a jikinta na atamfa sun ɗan kama ta kaɗan. Ta yi rolling da ƙaramin gyale light purple kala atamfa kenan. Ta yi matuƙar yin kyau. Fata ta sai wani glowing take yi tana sheƙi. Ga ƙamshin da ya zauna a jikinta da ma kayan sawar ta gaba ɗaya. Tana shirin buɗe ƙofar motar ta ji kamar an tsaya a bayanta. Juyawa ta yi don ganin waye, ta yi totally da Abdullahi ya yi mata ƙerere a gabanta. Sama da ƙasa ta kalle shi, yana sanye da farin wandon tirikwata da ashkala ɗin riga, da ashkala ɗin riga mara hannu mai hula. Ƙafar shi sanye da farin takalmi sandal mai madauri. Kallonta yake sosai, hannayen shi zuba a cikin aljihun tirikwata da ke jikin shi. Lafiya? Jauhar ta ce tana wani yatsa na fuska. Kai ya ɗage shi ma yana wani kallon ta up and down. Matuƙa gaya kwalliyar ta tafi da shi, ga atamfar ta yi mugun haska ta, ga wani kyau da ta ƙara na musamman, ga kuma da daɗin ƙamshin da yake buso shi, wanda ya saka shi ɗan limshe ido ya buɗe, yana kallon ta da shanyayyen idanun shi. Ina za ki je? Inda ka aike ni. Ta ba shi amsa kai tsaye ba tare da shayin komai ba. Mamaki ya sa shi zaro ido, ya ciro hannu ɗaya daga aljihun wandon shi. Ya nuna ƙirjin shi da shi yana faɗin, ni yake faɗawa haka Jauhar? Sa'an wasan ki ne ni? Kan bala'i, ya ce na riƙe ƙugun shi da duk hannayen shi. Bayan ya tamke fuska sosai, ya nuna mata hanyar komawa cikin falon tare da faɗin, to shige ki koma, ba gidan uban da zaki je. To wai ina ruwanka da fitar da zan yi, ka takura wa rayuwa ta fi malam. Ta ce cikin tsiwa tana hararar shi. Ta aure ba kawai ta ji ya bincike hannunta da ƙarfi ya yi hanyar komawa da ita. Turjewa ta shiga yi tana son ƙwace hannunta, amma ta kasa saboda irin riƙon da ya wa tsintsiya hannunta, wanda har zafi suka fara yi mata saboda tsabar tamka. Tana tattarjewa tana komai sai da ya kai ta har cikin falon ya wurga ta akan kujera. Subhanallah, me haka Modibo? Lafiya ka kuwa?
Ami da fitowar take nan daga kicin ta faɗa tana kallon Abdallah da ke tsaye akan Jauhar yana kama ƙugun shi. A fusace ya ce, "Ami, ki gaya wa yarinyar nan, ki ja mata kunne ta daina faɗa duk abin da ya zo bakinta a kaina. Idan ba haka ba wallahi wata rana zan raunata ta a banza Ami." Inna lillahi, me yasa fi haka? Me kika yi masa, Jauhar? Ami ta tambaya tana kallon Jauhar da ke ta harare harare tana tura baki. Kamar za ta kuka ta ce, "Wai Ami, daga gani na kawai zan fita ba tambaye ina zan je, wai in dawo ba inda za ni." Goshi Ami ta dafe ta ce, "Haba Modibo, ni ce fa na aike ta gidan Hajiya Zuhura, za ta kai min wani sako. Me saka kai baka tsayawa yin bincike akan komai?" To kuma Ami daga tambaya sai ta faɗa min magana don ubanta, abokin wasan ta ne ni? Kuma saboda tsabar bata da hankali da wannan shigar za ta fita tana yawo a gari. Cike da tsiwa Jauhar ta ce, "To ina ruwanka da fitar da zan yi in ba sa ido ba, kuma me laifin shigar da na yi? Kai idan baka takura wa mutane ba baka jin daɗi." Kina jin ta ko Ami? Kina jin abin da take faɗa min ko? Yi magana yana nuna Jauhar da ɗan yatsan shi tare da sakin kwafa yana jijjiga kanshi. Ki Allah ku rufe mutane baki, shashashai kawai. Aure fa kuke shirin yi, amma ba za ku wannan abin da kuke yi ba. Zan sassaɓa muku yanzu nan wallahi. Ke kuma Jauhar bana sa rashin kunya. Modibo yayinki ne, kuma yake shirin zama mijinki. Dan haka ki dinga saita bakinki akan shi. Kin ji na faɗa miki. Kai kuma na sha gaya maka, ka dinga kama girman ka, wannan abin da kake yi shi ke ƙara janyo maka reni a wajenta. Kullum kamar ƙananan yara ku dinga saka mutane magana. Wuce ka tafi naka waje. Ki kawo saƙon kai miki, ya ce ina kallon Ami. Ka wuce kai tafiya ka bana so. Baki buɗe zai magana, Ami ta dakatar da shi tana kallon Jauhar da ke ta faman tura turan baki. Ta ce, "Tashi ki mai damun sako na bedroom ɗina. Idan sasana suka dawo sai su kai." An fasa kaiwa Ami? Jauhar ta tambaya. Cikin gatsi Ami ta ce, "Eh, tunda wanda ya fi kowa iko da ke ya hana, ai dole ki haulu. Tashi ki mai damun abuna." Abdullahi da ya san da shi Ami take bai yi magana ba. Sai sajin shi da ya shiga shafawa yana da tare fata goshin shi sama. Tashi Jauhar ta kalli Abdullah da shi ma yake kallanta. Wani irin kallo ta masa sanan ta nufi upstairs don maida wa Ami saƙon nata. Sai da ta ji tsakiyar stairs din sannan ta waigo ta ci sa'a ko idanun Abdullah na kanta. Wata katuwar harara ta sakan masa tare da murguɗa masa baki. Baki ya buɗe na zaro ido kafin cikin hanzari ya haura ta bayan kujera inda take tsaye, ya bi ta da gudu kan upstairs din. Da gudu ita ma ta kwasa. Ami kam zaune ta kan kujera tana kallon su ita da su Irfan da suka shigo yanzu daga wajen Ayya. Suna kallon mahaifinsu na gudu akan stairs. Ita ta rasa ma abin da za ta ce musu wallahi. Da gudu ta ƙarasa bedroom ɗin ta banko ƙofa da ƙarfi, shi kuma daidai lokacin da ya ƙaraso, tsayawa ya cikin haki ya riƙe ƙugu yana kallon ƙofar. Kai jinjina yana shirin barin bakin ƙofar ya ji dace. "Kuma ba zan yafe gudun da ka saka ni ba, Abdallah." Murmushi yana kaɗa kai gami da ciji lips ɗin shi na ƙasa. Ya ce, "Abdallah, kai tsaye ko? Zan rutsa ki aikin kusa shiga hannuna, kwarkwar ɗin yarinya kawai." Daga haka ya sauka downstairs. Sumar kan shi ya shiga shafawa yana kallon Ami da ita ma take kallon shi. Ya buɗe wasu little hannayen shi. Sun san ma'ana hakan, don haka da gudu suka nufo shi, suka rungume shi suna mishi surutun su irin na yara, wanda abubuwa da yawa ba a sanin abin da suke faɗa. Sannu, Allah ya shirye ka Modibo. Ka gama gudun? Allah Ami, yarinyar nan ba ta da kunya, ki yi mata faɗa. Baki an ta taɓe ta ce, "Matsalar ku ce, ku je can ku karata, ba za ku dinga sani magana ba kamar ƙananan yara." Yan dariya kawai yayi, ya sunkuyo sun ɓaci goshinsa sannan ya fice. Tun daga ranar Jauhar bata ƙara bari sun haɗu da Abdallah ba. Duk hanyar da ta san za su haɗu kauce mata take har zuwa lokacin da 'yan biki suka fara hallara a gidan. Gidan shi da suka zauna da Jinan nan aka ƙara gyarawa sosai. Gaba ɗaya kayan ciki fitar da su aka yi, aka zuba wasu sababbi komai da komai. Wancan kuma na Jinan ɗin aka dawo da su gidan Ami. Aka zuba su a wani ɗaki da ba komai a nan cikin compound. Ranar Alhamis da safe suka je aka yi musu gyaran gashi sannan aka yi musu ƙunshi. Da yamma kuma aka yi kamu a nan compound ɗin gidan, wanda aka ƙawata shi sosai, inda ya cika da mutane maƙil kamar irin ranar yinin nan. Amare sun fito ɗas inda suka yi kwalliya da kayan zaki wanda amare ke sawa. Kalar ja da adon baki a jiki. Light makeup aka yi wa kowace sai tashin kamshi suke. An gabatar da kamu lafiya kalau, aka tashi dab da magariba. Bayan an yi rabon abubuwa, masu tafiya suka tafi, masu shiga ciki suka shiga. Jauhar ta fara gajiya da ta yi tabus da ita, tana kwance saman gado bayan ta yi wanka ta ɗan tsakura abinci. ‘Yan mata ne birjik cike da ɗakin ‘yan uwansu. Hassana da Usaina kamar an samu dama, suna can wajen angwayensu idan Abdullah Momi Maryam matar ranar yanzu, shi da wasu daga cikin abokanan shi. Sauran mutane kuma sai ranar ɗaurin aure za su biyo baya. Kan dole Habibu ya sallama da Husaina ya tafi saboda kiran da abban shi yake masa. Wajen shiga gida ne Husaina ta haɗu da Abdullah, ya ce ta kira masa Jauhar a cikin gida. Da sauri ta amsa da to, ta wuce kafin ya tuhume ta fitowar da ta tsaya da Habib, dan ta san sarai zai iya ba ruwan shi da amintakar da ke tsakaninsu da Habib din. Anta Jauhar, angon ki fana kira a waje. Husaina ta faɗa lokacin da take zama gefen gadon da Jauhar take.
Waye haka kuma? Ta ce cikin yatsuna tana ɓata fuska bayan ta ɗago kanta. Ke ku ji min ƴar rainin hankali. An gwanda ki ne baki sani ba? Wata ƴar uwarsa ta faɗa. Tsaki ta ja ta mai da kanta tana faɗin. Ki ce masa ba zan zo ba, kai tsaye. Ido Husaina ta zaro da wasu na kusa da ita da hankalinsa yake kansu. Da sauri Husaina ta ce, ba za ki je ba kika ce? Eh, ki faɗa masa haka. Ki dai ai ƴar aike ce. Kai Husaina ta jinjina ta tashi tana faɗin. Kin faɗi gaskiya, ni ƴar aike ce. Amma ya Abdullah ba lalle ya tuna da hakan ba. Shi yasa zan tsaya daga baya bayan faɗa masa. Ta fita daga bedroom ɗin, tana zuwa ta faɗa masa abin da Jauhara ta ce. Kai ya shiga kaɗawa kafin ya ce ta tafi. Wai shi da ke hannun shi na da ya fara nemo lambar ta ya danna mata kira. Ita ma wayan na hannunta lokacin kiran ya shigo. Da yake da wani sabon sim card ya kira ta, bata gane lambar shi ba. Ta yi picking ta kai kunnanta tare da yin sallama. Saboda masifa da ke cin shi da kyar ya amsa sallamar da ta yi. Ya fara balbala mata bala'in tare na shi. Har ya aiko a kira ta ce ba za ta zo ba saboda ba ta da mutunci. Ita ma a fusace take faɗin. Wai to idan na zo me zan yi maka? Haka nan zaka damu mutane da jaraba aike? Wafa ya ce, haka kika ce ko? Ki shirya zuwa na yanzu nan. Kin san ba gurin abin magana nake ba. Wallahi tsaf zan ɗauko ki kowa ya ganki. Kafin fito da ke nan ci uwa ki tunda baki da kunya. Karamin tsaki ta ja ta ce, ina jiran ka idan kuma baka zo baka cika sunanka Abdullah Madugu ba. Daga haka ta katse wayar. Kut shikenan Jauhar kin kwanto mana kura bala'i da kanshi. Ai baki mun wani idan har ya zo ɗakin nan tamu ta same mu. Don haka wallahi ba abin da zai zaunar da ni a ɗakin nan. Kar ku babbuka mu da ramu, gara tun wurin fece. Wata iyayen su Ami Aliya ta faɗa tana miƙewa tsaye, tare da kama hannun su da suka fita daga bedroom din. Da yake sauran ba wani cikakken sani suka yi masa ba. Ita ma ɗin wani zuwa ne da ya taɓa Yola ya kai musu ziyara. Ai da sai da ya kallabi 'yan gidan. Akwai yayin da mata masu ji da kansu marasa jin magana. Da sai da ya saita musu zama a lokacin. Tun daga nan suke shakkar shi. Abdallah Kes. Dan yatsan shi ya ciza, lalle ma yarinyar nan. Bai san me ya saka ta rena shi har haka ba. Bari ta shigo hannun shi, za ta san da wanda take yi. Cike da karsashi ya tashi nufi hanyar da za ta sada shi da cikin falon. Zai nuna mata shi Abdallah Madugu ne. Yana shiga falon ya ga mata da yawa, wasu na kallo wasu na cin abinci, yayin da wasu suka yi group sai zabga hira suke yi ta yan uwantaka. Bai tanka wa kowa ba, yana hanyar da zai isa bedroom din Jauhar, suka ci karo da Ami. Ita kuma za ta fito. Bayan yana yan kame kame, gani yadda Ami ta tsira masa ido da alamun tambaya a fuskarta. Ina zaka je da daddaren nan Modibo? Hannu ya kai kan lallausan sumar kanshi ya shiga shafawa. Ɗayan kuma ya cusa shi aljihun wandon shi ya ce, Ami wajen yarinyar nan mana, wai har in aiko a kira min ita ta ce ba za ta zo ba, tsabar tarina na Ami. Galala Ami ta tsaya tana kallon shi kafin ta ce, to da ka zo nan zuwa za ka yi ka ɗauko ta ko kuma dai me za ka yi? Ba da suna ba kuma ya ce, eh Ami, zan gyara mata zamani, na gani na hankalin nata ya wuce misali. Tsaki Ami ta ja ta nuna masa hanyar fita tana faɗin, dalla malam wuce ka tafi harkarka. Kiran uban me kake mata da daren nan? Har da tasowa wai ka zo ka ɗauke ta, saboda baka da kunya. Wai dan Allah Modibo yaushe zaka girma ne? Ka daina abin da kake yi. Baki ya tura ya ce, dan Allah Ami ki ƙyale ni da. Hanyar fita da ta ƙara nuna masa yasa yayi sauri ya juya ya fita daga falon. Da kallo Ami ta bishi tana girgiza kai, ta san halin kayanta. Shi yanzu ba abin kunya ba ne a gurin shi ya ɗauko Jauhar. Duk uban mutanen da ke gurin nan ya zo ya keta ta cikin su. Allah dai ya zaunar da su lafiya. In ba haka ba wallahi za a ga kwama cala kala kala. Ita Jauhar rashin kunya shi kuma ba haƙuri da rangwame. Ko yaya aka yi masa abu sai ya rama. Haka zai je ya ta wahalar da ita a banza. In dai bata daina yi masa rashin kunya ba, za ta sami ta kuma ta yi mata maganar rashin kunya da take masa. Ta yi yawa. In za ta gyara ta gyara, idan kuma ba za ta gyara ba to ita ce a wahalace. Yana fita ya ga har lokacin Abdullah da Hassana suna nan ana ta dubayya. Wajen ya nufa a fili yake faɗin. Kai ma tashi za ka yi don ubanka tunda ni ma ban yi ba. Tun da Hassana ta ga ya nufo su gaban ta ya shiga faɗuwa. Tun kafin ya ƙara mata miƙe tsaye don ta san sauran zancen. Ina zuwa ko ya ce mata, ke don ubanki wuce ki shiga gida. Da sauri ko ta bar wajen jikinta na rawa. Harara Abdullah Mummy Maryam ya zabga masa ya ce, Malam ya haka? Daga zuwa za ka kora min mata bayan ba mu gama soyayyar mu ba. Ai yadda ban yi ba ba uban da ya isa yi wallahi. Shi ma wancan ɗin iskan da yana nan wallahi sai na kore shi. Ya faɗa yana zama kusa da Abdullah. Tsaki Abdullah Mummy Maryam ne cike da jin haushin koran masa sweetie da yayi. Banza ɗin bakin ciki. Wato yanda baka yi ba mu ma ba za mu yi ba. An ce maka kowa ma irin ku ne? Kullum ba ku da aiki sai faɗa kamar wasu kaji. Da baka san kajin ba ne? Madugu ya ce na lallatsa wayar shi. Wafa Abdullahi ya tashi ya bar wajen. Madugu ya tuntsire da dariya ya bi shi yana masa magana. Yi masa banza. Washe gari Juma'a aka tashi da hada-hada ɗaurin aure. Duk da na azahar ne ɗaurin auren. Bayan an sako masallacin Juma'a aka ɗaura auren Abdullah Bashir Madugu Modibo da amaryar shi Husaina Ismail Turaki Jauhar. Sai kuma na Habib Umar Marafa da Husaina Bashir Madugu. Daga ƙarshe kuma aka ɗaura na Abdullah Aliyu Zakir da Hassana Bashir Madugu. Kowanne akan sadaki ₦100,000. Ɗaurin auren da ya tara ɗaruruwan mutane da manya-manyan mutane. Babu wanda babu.
Malamai ne, masu mulki ne, daga ƙungiyar boko ne da kusoshin gwamnati da manya-manyan masu kuɗi waɗanda suka ci kuma suka tada kai. Nan kuma maroƙa suka samu abin yi, musamman ma da suka ga ana ta musu barin naira tamkar ba a san zafin neman ta ba. An kuwa suka yi su ukun, wato Madugu da Habib da Abdallah. Komai da suka yi amfani da shi iri ɗaya ne, hatta wristwatch ɗinsu iri ɗaya ne na silba, wanda shi kaɗai ma idan mutum ya ji kuɗin shi sai ya yi mamaki. Kowanne ka kalla fuskar shi tab da fara'a da farin cikin angon cewa sai gaggaisawa suke da jama'a, ana musu fatan alkhairi. A cikin Yola ma a ranar aka ɗaura auren Jafar Ismail Turaki da amaryar Shahannatu Aliyu Zakir. Shi ma ya yi mutane sosai na ban mamaki. Daga nan Jafar da Dadi da wasu ‘yan uwa na jiki suka nufo Kano. Ranar ma amaran kaya iri ɗaya suka saka, wata da kakkiyar shadda fara, dogayen riguna da aka yi musu wani tsadaddan aiki irin na 'yan Senegal. Sun yi kyau sosai. Tunda aka ɗaura auren kowace jikinta ya fara sanyi. Ganin yau dole ne su bar gidansu da suka rayu tsawon lokaci a ciki. Shikenan kuma sun shiga wata sabuwar rayuwa kenan. An ci gaba da shan shagalin biki wanda gidan ya cika makil ba masa katsinke. Har da wa'inda ba a gayyata ba. Abinci ga gasu nan kaloli daban-daban, sai wanda mutum ya zaɓa da kalan lemuka kala-kala. Can na hango su Mamsa da Anti Jamila a lungu suna ta aswaki da naman kaji, suna kurawa da exotic. Kasancewar bikin Jafar da ya haɗe lokaci ɗaya ya sa mama bata zo Kano ba. Ta san dai Amina tsaye akan komai na yaranta. Tun da yamma aka fara shirye-shiryen kai amare, waɗanda tuni suka fara kuka saboda ganin dai da gaske tafiyar za su yi. Ga kuma tsoro da fargabar shiga wata sabuwar rayuwa wanda ba su saba da ita ba. Daɗin daɗawa kuma nasihar da su Abi da Ammi da sauran 'yan uwa suka yi musu. Hakan ya ƙara sanya yadda jikinsu, musamman Hassana da za ta nesa don ita Yola za a kai ta. Jawhar kam tuburewa ta yi, ita dole sai dai a kai ta da su Irfan, ba za a kai ta ita kaɗai ba. Da kyar aka shawo kanta da rarrashi, aka ce idan ta yi kwana 2 za a kawo mata su. Su ma ɗin kukan suke ta yi ganin za a raba su da ita. Da kyar da dabara aka fito da Jauhara, aka shigar da ita mota. Ana tafiya da ita, ita ma Husaina motocin da za su ɗauke ta suka zo. Haka suka ƙanƙame juna ita da Hassana. Sun sha kukan rabuwa sosai, da kyar aka ɓamɓare Husaina daga jikin Hassana. Tunda suka taso suke tare, daidai da rana ɗaya wata a cikinsu bata taɓa tafiya ta bai ‘yar uwarta ba. Komai za su yi tare, su kwana su tashi tare, a yi faɗa a shirya. Yau Allah ya kawo rabuwarsu. Aure kenan, sai ka bar kowa naka, iyaye, ‘yan uwa da abokan arziki. Shi ya saka masu karin magana suka ce aure yaƙin mata. Ko da aka fita da Husainar ma, Hassana bata fasa kuka ba. Kwanciya ta akan gadon ta ci gaba da rera kukanta. Waɗanda suka kai Jauhar ba su wani daɗe ba, an ga gida dai an sa albarka. Daga nan kuma motoci da suka kai suka juya da su, aka bar ta ita kaɗai. Sai bayan tafiyar su ne sannan ta buɗe kanta, ta shiga ƙarewar ɗakin kallo. Ya matuƙar yi mata kyau, duk da ba yau ne ganin ta da shi na farko ba. Amma kasancewa ya ƙara shan gyara ga sababbin furnitures, hakan ya saka ya ƙara yin wani irin kyau na musamman, ya burge ta sosai. Haka kayan ciki sun yi mata masifar kyau. Abdullahi shi kaɗai ya taho abin shi bayan dogon gargaɗi da nasiha da ya sha daga bakin Abi da Ami da kuma Ayya. Sai da ya biya ya siyi kaza amarci da fresh milk da ruwa saboda ba komai a fridge ɗin, sannan ya wuce gida. Da kanshi ya fito ya buɗe gate ɗin gidan, ya shiga da motar ya ƙara rufewa. Lady da ke kan front seat ya ɗauka ya rufe motar, sannan ya wuce cikin gidan. Yana jin zuciyar shi wasai tamkar wanda aka yi wa albashir da gidan aljanna. Sai faman doka murmushi yake. Tana jin motsin shigowa ta yi sauri ta ƙara jan gyalanta, ta rufe fuskarta ta cikin mayafin da ke ƙare mishi kallo lokacin da ya shigo cikin salon gayen shi da ya saba tafiya da hankalin 'yan mata. Shadda light coffee da hula kalar shaddar, ba sai an yi maganar kamshi ba. Don wannan a zaune take, tsadaddun kamshinsa da ke mashi rakiya a ko'ina, yau ma yana biye da shi har ya zarta na kullum. Masha Allah, ya Abdallah ba dai ɗaukar wanka ba. Wallahi ko ya sa kaya sai ya haska su. Ko da ko ya sa ne ba da niyyar kwalliya ba, ya haɗa ta ko'ina. Idan ka gan shi kamar ya haɗa jini da Larabawa. Inda take nufa yana zuwa ya zauna a bakin gado bayan ya ajiye da hannun shi ya ce, "Da za ki taimaki kanki cire wannan lullubin da kanki ki sha iska." Ta cikin mayafin ta murguɗa masa baki ba tare da ta yi zato ba. Daga ya fusge mayafin ya jefar kan gadon yana faɗi. "Malama, ki cire wannan abin da yake ta fama da shi kamar matan lima." Baki ta tura kawai ba ta yi magana ba. "Wow, she's very beautiful baby. Kin yi kyau ba kaɗan ba fa." Bata kula shi ba sai juya da kai gefe da ta yi. Tana ta wani cin magani. Hakan sai ya ba shi dariya ma. Baki ya taɓe ya tashi ya ɗauki ledar da ya ajiye. Ya fita ta bi shi da kallo tare da ƙara ɗauko gyalanta. Ta ƙara lallaɓawa sai dai bata rufe fuskarta ba. Kicin ya je ya samu plate ya juye naman kazar, ya ɗauko cup biyu da fresh milk ɗin ya dawo ɗakin. Cup ɗin ya ajiye da madara a bedside drawer. Ya haye da naman kazar kan gadon, ya ajiye a gabanta yana faɗin, "Gyara min zaman nan naki malaman ƙarya. Shi ne sai da kika ƙara yafa wannan gyaran ko?" Baki ya cije ya saki ƙofa yana murmushi ya ce, "Ki gama yafe yafan ƙaryan naki Jauhar. Ba dai mayafi ba?"
Dariya ya saka kafin kuma ya haɗe fuskar shi tam ya ci serious. Ya ɗauki naman ya kai bakinta. Girgiza kai ta kawo da kai gefe ta ce, "Ni fa na ƙoshi ya Abdallah, ba zan iya cin komai ba yanzu." Cinye kaza ya yaga ya fara taunawa yana faɗin, "Allah sai kin ci kazan nan Jauhar. Ba zan ɓata kuɗi na a banza ba. Ko ki ci ko in yanka miki ta wahala yanzu nan." Cikin gajiyawa ta ce, "Wai ana dole ne dan Allah? Tunda na ce na ƙoshi ba sai a ƙyale ni ba." Za ki ga dole ko yanzu yanzu nan yarinya ganin idanki. Wallahi ko ki ci da arziki ko kuma ki ci ta tsiya, sai ki faɗa min wanda kika zaɓa. Ya ce yana ajiye naman hannun shi, ya fara cire links ɗin hannun shi, yana tattare hannun rigar shi kamar wanda zai yi dambe. Ido kawai ta zuba masa tana kallon ikon Allah ta ga abin da zai yi. Dagowa ya kalle ta bayan ya gama tattare hannun rigar tashi ya ce, "Tsiya kike so ko arziki? Idan tsiya ce kin san na iya ta, har da ta siyarwa. Wallahi dan ne ki zan yi miki dura ta rashin arziki, ko da ko zaki amai. Idan kuma arziki ke nema, shi ma na iya shi kwando kwando idan mutum ya nema hakan. Zaɓi ya rage naki, tsiya ko arziki." Ya ida magana yana ɗage mata gira. Da kanta ta shawarci zuciyarta gara ta ci ta arzikin dan ta san sare zai iya aikata abin da ya faɗa din. Yayi ma wanda ya fi shi sun gani. Idanun da ya tsira mata ne alamun yana jiran amsa, ya saka ta tura baki ta kai hannu ta fara cin kaza. Tana faman yamutsa fuska. Dan Allah na gani a ƙoshe take. Duk da ba wai wani abincin kirki ba ne a cikinta. Amma a cushe yake. Wani irin murmushi ya saki shi ma. Ya ɗauki wanda ya ajiye din ya kai bakin shi yana faɗin, "Good yarinyar kirki. Maza cika min cikinki." Da guwa ta kalle shi, ya ga ba ma ita yake kallo ba, mai da hankalin shi kan naman da yake ci. Kaɗan ta ci, ta cire hannunta alamun ta ƙoshi. "Ƙara naman nan Jauhar kafin ɓata miki rai yanzu nan." Ya ce ba tare da ya kalle ta ba. Kamar za ta yi kuka ta mai da hannunta ciki ta ci gaba da ci. Wannan mugunta da mai ta kama. Shi tun ya cire hannun shi ya daina ci. Waya ce ma a hannun shi yana dannawa, amma ita ya saka ta sai jibgan nama take kamar wata jaka. Haka ta dinga turawa sai da ta ji kamar za ta yi amai sannan ta maraice. Kamar mai shirin sakan masa kuka ta ce, "Allah na ƙoshi, ina jin kamar zan yi amai." Waya ya kashe ya ajiye sannan ya ɗauke plate ɗin ya ajiye shi a ƙasan kafet. Ya ɗauko cup da fresh milk ɗin ya zuba. "Kura min da wannan," ya ce na miƙa mata cup ɗin. Yawan bakin ciki ta haɗiya tana jin kamar ta shaƙo shi don takaici. Gaba ɗaya zaman shi a wajen ya gundare ta. Afsace ta karɓi cup ɗin ta kai bakinta ta fara sha. Sai da ta shanye tas sannan ta miƙa masa kofin. Tana goge bakinta da hannunta. Karɓa ya shi ma ya zuba ya shanye. Ya ƙara zuba wata ya shanye tas sannan ya sauka daga kan gadon. Ya haɗa komai ya fita ta bi shi da kallo. Bai daɗe bai dawo ɗakin, tana nan inda ya barta ko cikakken motsi ba ta yi ba. Hular shi ɗauka wanda ya cire tun shigowar shi bedroom ɗin ya cokara ta akan shi. Ta zo har gaban goshin shi. Ya kwashi links ɗin shi da ya cire da wayar shi. Bai ce mata komai ba. Ya juya ya fita daga ɗakin ya ja mata ƙofar. Umma ta gaida Asha. Ta faɗa tana kallon ƙofar da ya fita. Tana gatsa na baki. Murna fal zuciyarta. Allah ya so da bai ce zai kwana a nan ba. Ya addabe ta. Ta san da sai ya sanya mata ciwon kai. Tashi ta rage kayan jikinta ta faɗa bathroom ta yi wanka. Bayan ta fito ta shafe jikinta da haɗaɗɗiyar humra da kwalacca da asalin Maiduguri mai mugun ƙamshi. Ta ƙara da body spray a kowace gaba ta jikinta. Sannan ta sa night dress, riga da wando farare ƙal masu kauri. Ta sa ƙaton hijab ta kabbara sallah. Isha ta yi sannan ta yi shafa'i da wutari. Ta yi azkar da addu'o'inta da ta saba. Ta tashi ta naɗe prayer mat ɗin ta maida inda ta ɗauko. Ta cire hijab shi ma ta ninke shi ta ajiye sannan ta kashe ƙwayayen ɗakin gaba ɗaya. Ko dim light bata kunna ba saboda akwai hasken farin wata da ya ratso ya shigo ɗakin ta window. Kasancewar net ne kuma wata bai nisa ba da hasken shi sosai. Ta daidaita AC yadda take so. Ganin da ta haye ta karanto addu'a kwanciya bacci. Ta ja duvet ta rufe kafafunta. Ta ɗauki wayarta ta kunna data. Saƙonni suka fara tururuwar shigowa. Saboda kwana 2 da ta yi bata hau ba. Kaɗan ta duba daga ciki bata samu damar yin reply ba ma saboda baccin da ke cin idanta saboda tsabar gajiya da ke tattare da ita. Ganin dai Ahmad da take ta faman dukawa ta ki karewa ga wayan na shirin sulalewa ya saka ta kashe datar ta ajiye wayar gefen fulo ta limshe idanunta. Yanayin na yi mata daɗi sosai, bacci ya fara fuskarta. Daga haka ya ɗauke ta. Sosai ta shiga sauke numfashi a hankali a hankali, alamun baccin yayi daɗi kenan. Cikin baccin ta ji kamar ana taɓa ƙofar bedroom ɗin, kasancewa ba ta cika nauyin bacci sosai ba, ya sa ta ji. Da sauri ta tashi zaune gabanta na faɗuwa, aka turo ƙofa aka shigo. Tun daga tsayin shi da ta gani ta inuwar shi, ta gane ko wane ne, ƙaramin tsaki da ja cikin ranta. Tana tunanin abin da ya da shi kuma yanzu a daren nan. Makunni ya laluba ya kunna fitilun ɗakin, ya tsaye a wajen yana ƙare mata kallo, don wanda bai taɓa ganin ta ba. Daga shi sai tirikwatan wando, ko riga babu, faɗin ƙirjin shi mai cike da yalwataccen kwantaccen gashi ya bayyana, sai silifas a kafar shi. Sosai Jauhar ta haɗe rai ta ce, "Lafiya kuwa?" Ita ta kawo hakan, Ya ce kai tsaye yana ƙara gyara tsayuwar shi. To me ka zo idan Allah yanzu da daddaren nan? Jawhar ta ce tana ɗan hararar shi ta ƙasa ƙasa. Haƙƙina za ki bani, ya ce ba alamun wasa a saman fuskar shi. Sosai gaban Jawhar yake bugawa, amma ta maze ta ƙara shan kunu sosai. Haƙƙi kuma, wani irin haƙƙi ban gane ba. Wani ɗan iskar murmushi ya saki tare da cije lips ɗin shi, yana wani shanye idanuwa ya ce, bayani zan yi miki ko kuma gudawa zan yi ki gani a aikace. Ya faɗa yana tunkara gadon, yana mammatsa damtsan hannun shi. Wani tsotson bakin shi yake tamkar mai shan sweet. Bayan Jawhar ta fara ja tana faɗin, wai me ma'ana hakan malam? Dan Allah ne ka kashe min fitila ka fita, bacci nake ji. Cikin tsiwa da masifa ta yi magana tana ƙara jan blanket ɗin tana rufe jikinta. Gabanta sai dukan uku uku yake. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 15. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina zawarawan, ina mai jego. Na ce kuna ina? Wannan mini set ɗin da na haɗa da kuke ganin shi. Wannan shi zai miki maganin infection kuma sannan ya miki maganin matsi. Ko kun san cewa idan har kina da infection, duk maganin matsi da zaki amfani da shi to ba zai yi aikin shi yadda ya kamata ba? Haka zalika duk maganin matan da zaki amfani da shi, kusan in ce kawai zaki yi asarar kuɗi ne da lokaci. Don haka kafin ki gyara ko kafin ki komai, ‘yar uwa, ki fara yin maganin infection, sannan sai ki ga komai ya tafi miki daidai. To a wannan haɗin ne dai muka sa muku wannan capsule ɗin namu na Citrihan Beauty. Masha Allah, na kamfanin Citrihan Beauty. Yana da kyau sosai da sosai. Sannan wannan maganin infection ɗin na ce har maganin ƙabar mahaifa yana yi, ma'ana fibroid, wanda ba ku san shi da fibroid ba in ce muku alyaf. Yana maganin alyaf. Duk kuma maganin sanyin da zai yi maganin fibroid, kun san yana maganin sanyi sosai, yana da ƙarfi, yana aiki sosai da sosai, masha Allah. Sannan bayi da illa ga lafiyar ɗan adam, don kayan mu duka herbal ne, organic ne. Wannan kuma da kuke gani shine daren farko, ɗan amanar Sidrihan Beauty kenan. Wannan daren farko yana kankarwa mata mutunci wajen sa ya yi maki matsi ciki da waje, ‘yar uwa. Masha Allah, wannan kenan. Don haka zawarawa, mai jego, a zo a gyara. Wannan shi kuma shine sabulunmu na infection, rigakafi ya fi magani kenan. Wannan sabulun ko baki.